A duk lokacin da wata dama ta shiga hannunka, kai mai gida ko kuma ke hajiya da kika ɗauko wata take miki aiki wacce ke da ba musulma ba, wani irin abu kika yi wajen ki shigar da ita musulunci? Ki ja ta a jiki, ki mata kyakkyawar mu'amala, ki kwaɗaitar da ita addinin musulunci a matsayinta wacce take aiki a ƙarƙashin ki, ki yi ƙoƙari ki tallata mata addinin musulunci.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Bismillah Ubangijin kowa, subhanaka mai yawan baiwa, ɗora mu bisa ga kyakkyawa, ka tsare mu da aika mummuna.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da shirinmu na umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna ga yara masu tasowa. A halkar da ta gabata, halkar mu ta biyu, mun yi bayani akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmai da su umarci 'ya'yansu wajen shiga yayin da za su shiga gurarensu a wasu lokuta su nemi izini. A yau insha Allah, cikin yadda Allah, za mu yi bayani akan magana makamanciyar haka, wanda shi ma wanda yake nuni akan darura ta umarni da kyakkyawa ga yaro wanda yake ƙarami, wanda bai kai munzalin balaga ba. Na daga babban abin koyi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar a cikin Suratul Talaq, wanda Allah ya umarci yarinya 'yar ƙarama wacce bata fara a al'ada ba ta yi idda ta wata 3, kamar yadda Alkur'ani ya zo da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhinna thalathata ashhur. Da haka Imam al-Qurtubi yake cewa wallahi lam yahid, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallahi lam yahid wa ulatul ahmal ajalahunna an yad'ana hamlahun. Imam al-Qurtubi yake cewa wallahi lam yahid, abinda ake nufi shine as-sagira, ita ce yarinya 'yar ƙarama wacce bata kai munzalin balaga ba, bata fara al'ada ba. To idan za ta yi iddata sai ta yi wata 3 ne, salasata ashhur. Idan muka duba za mu ga tare da ƙarancin shekarunta da shekarunta ba su kai munzali na taklifi ba, amma shari'ar musulunci tana ɗaura mata wani abu na umarni akan wani al'amari, tare da cewa inda ba ta yi ba ba za a ce ba mukallafa ba ce ba. So amma shari'a wanda yake nuna mana mahimmancin umarnin umartar yara ƙanana da al-ma'ruf, kamar yadda Alkur'ani ya buga mana misali. Wannan aya, kamar yadda malamai suke nuni, suke cewa aya ce wadda ake magana akan yarinya ƙarama, tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci iyayenta ko kuma mas'ulanta da su umarce ta ta yi idda ɗin tsawon kwana 3, duk da cewa tsawon wata 3, duk da cewa ba ta daga cikin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaurawa a taklifi. Wannan yake nuna daruriya da matsawar buƙatuwar umartar yara ƙanana da al-ma'ruf. Dalili na uku wanda yake nuni akan umartar yara ɗin ga al-ma'ruf, a kamar yadda bisa kyakkyawan abin koyi shine manzon mu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya umarci yaro ɗan ƙarami da ya musulunta. Wannan kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisin Anas dan Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani yaro ɗan ƙarami na daga cikin yaran Yahudawa da yake masa aiki. Sai yaron nan ya kama rashin lafiya, kwana 2 baya zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya duba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a kusa da shi bisa a kyakkyawar mu'amala da tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna a kusa da kansa, ya kalle shi, yake ce masa qul la ilaha illallah. Ya bujuro masa da ya musulunta, tare da cewa ƙarami ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a ai yanzu shi ƙarami ne musulmi ne, amma manzo Allah yake ce masa ya masa iradin cewa ya musulunta.
Wannan yaron ya kalli fuskar babansa, yana neman izini a wurin mahaifinsa, ya ce a Abul Qasim, ka bi abin da baban Qasim ya faɗa. Sai ya faɗi la ilaha illallah, ya musulunta. Manzo Allah ya fito yana cikin farin ciki, yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya tsamar da shi daga wuta. Wannan ƙarƙashin wannan hadisin za mu fahimci yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci yaro ƙarami da ya shiga musulunci, tare da cewa bai balaga ba. Gulam haka aka ce, yaro ƙarami ne, sabi daga cikin yaran Yahudawa, da ya shiga musulunci. Kuma hakan wannan kira da umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ya amfanar da shi, ya samu rabauta da tagomashi na shiga musulunci. Amma abin ban mamaki, musamman a wannan lokacin da muke ciki, ina mai jan hankalin musamman al'ummar musulmi baki ɗaya da dukkan wanda yake da mas'uliya ko mai gida a gidansa, shugaba a wurin da yake shugabancinsa, da dukkan wani wanda yake da wata dama, musamman ga masu gida da suke ɗauko yara ƙanana wanda suke ba musulmai ba suke musu aiki. Za a ga ba ma yin koyi da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa gani ana jawo wani yaro wanda yake ba musulmi ba ana ƙoƙarin shigar da shi musulunci, a daidai lokacin da a mu yanzu ake farautar 'ya'yanmu ta musulmai. 'Ya'yanmu na musulmai ana farautar su, ana ɗaukan su daga kudanci ana kai su arewa, daga arewaci ana kai su kudanci, a juya musu addininsu, a juya musu ɗabi'arsu, a juya musu tarbiyyarsu, kuma suna sanya kuɗi masu yawa. Kwanan nan nake jin a ɗaya daga cikin yarinyar da aka ɗauka, ita amintaka ce, ƙawar babanta ce ma ba musulma ba, amma ta aka haɗa baki da ita suka ɗauki ‘yarta a matsayin karatu, suka je ta balaga har ma ta tun tana yarinya har ta girma ta zama sai da ta yi shekara 2 ba ta yin sallah. Shekara 2 ba ta yin sallah. Mu duba mu ga wanda yake ba musulmi ba yanda suke ƙoƙari wajen yin abin da in sun yi ba su da lada a ciki. Me yasa ni da kai, me yasa ke ba za mu yi amfani da wannan damar ba? A duk lokacin da wata dama ta shiga hannunka, kai mai gida ko kuma ke hajiya da kika ɗauko wata take miki aiki wacce ke ba musulma ba, wani irin abu kika yi wajen ki shigar da ita musulunci? Ki ja ta a jiki, ki mata kyakkyawar mu'amala, ki kwaɗaitar da ita addinin musulunci a matsayinta wacce take aiki a ƙarƙashin ki, ki yi ƙoƙari ki tallata mata addinin musulunci. Shiryarta ta musulunta ta hannunki ya fi miki duk abin da kika samu a duniya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, yake cewa da mutum ɗaya musulunta ta dalilin ka ya fi maka alkhairi sama da a baka a humrum ni'am, a baka jajayen raƙuma. So da haka yana da kyau kowannenmu daga ciki ya yi amfani da damarsa, musamman wanda suke ɗauko masu yi musu aiki a gida. Haka za ka ga sun zo sun yi shekara 10 da su, su rabu. Mai gadin ka ne ka ɗauko shi, ku yi shekara 10, 20 da shi, amma bai musulunta ba. Mutum a cikin musulmai gaba da baya, ko wani mai sana'a ko wani abin nan, ba wanda yake kwatanta ma ya tallata masa musulunci. Wanda la'alla da a ce muna aiki da irin wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, la'alla da mun ribato da yawa wanda suke ba musulmai ba sun musulunta. Mu nuna musu ɗabi'u masu kyau, mu nuna musu halaye masu kyau, mu nuna musu abubuwan da suka dace, mu jawo su, mu kaɗaitar da su, mu tallata musu musulunci. Wannan aiki ne mai girma wanda yake muna yin ko in kula da shi, kuma ba ƙaramar asara ba ce ba. Da yawa dama tana wuce mu a daidai lokacin da su kuma suke ƙoƙari, suke sanya kuɗi da yawa, suke yin aiki tuƙuru wajen sai sun ga sun farauci 'ya'yan musulmai sun je sun mai da su Kirista. A daidai lokacin da mu ga damar ta zo mana a hannu, amma ba mu amfani da damar mu ba. Ko shakka babu wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba da muke aikatawa. Da haka dukkan wanda yake da wata dama, kai ne a shagonka ka ɗauki sakatariya ko sakatare ko mai maka aikinka da yake maka aiki a inda kake aiki, yi ƙoƙari ka ga ka tallata masa musulunci. Babbar ribarsa da zamansa da kai ya zama na ka ribace shi, ka samu ya Allah maɗaukakin sarki ya datar da shi ta dalilin ka a ya shiga musulunci. Kowane ɓangare a unguwa ne mutum zai zo ya zauna a cikinmu, mu yi ƙoƙari mu masa mu'amala mai kyau kuma mu tallata masa musulunci ɗin. Mu daina jin nauyin, kamar yadda su ma ba sa jin nauyi da aƙidar su wanda suke fasida, amma suna ƙoƙarin jawo Hankalin 'ya'yanmu musulmi ko kuma 'yan uwanmu ana tallata musu da abin duniya da kuɗi da komai suke sawa, wanda a daidai lokacin da mu kuma wanda yake mu ne muke akan gaskiya muke watsi da irin wannan. Ya zama wajibi a gare mu matuƙar muna so mu ga abin da ya dace. Gashi yanzu yaro ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duba mu gani, yaro wanda yake ba musulmi ba, manzon Allah ji yanda ya iyakarsa a gaban mahaifinsa ya tallata masa musulunci, da yake Allah maɗaukakin sarki ya kaddara masa shiriya kuma ya samu ya shirya. Su kaga min babi aula wanda yake babba, idan har yaro ma ba a bar ba a yi ba a nuna ko in kula ga wajen shiga ba, a ce ai yaro ne, in yan girma zai musulunta. A gidajenmu, a unguwanni, muna da yaran abokan yaranmu da suke shigowa gidajenmu wanda yake ba 'ya'yan musulmi ba. Yi ƙoƙari ku jefa masa wani abu na musulunci, ko za ku faranto zuciyarsa ta yadda shi ma nan gaba zai taso ya taso akan fitara ta musulunci. Ko shakka babu wannan, kada mu rinƙa rena irin wannan 'ya'yan arna wanda suke ba musulmai ba, 'ya'yan kiristan. A duk lokacin da muka wata munasaba ta haɗa mu da su, mu ja su a jiki, mu musu mu'amala mai kyau, mu ƙoƙari mu tallata musu musulunci. La'alla sai Allah ya fitar da matacce a cikin rayayi, sai Allah ya musu gaman katar ya datar da su da shiga musulunci. Da haka wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci ga kowa gare mu. Wannan aiki ne wanda yake wajibi akan kowane dukkan wanda yake da wata dama. Duk wanda yake da wata dama, ba burgewa ba ne ba mutum ya zauna a ƙarƙashinka tsawon shekaru, ko kuma a muna ganin saboda wannan yaro ne da aka ba sai mun kira shi zuwa ga musulunci ba, ko kuma a'a babban ma ka ga mun ƙyale shi irin lakum dinukum waliyad. Ko shakka babu wannan kuskure ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu riko da wannan aiki mai matuƙar muhimmanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi